Wajibi ne akan kowane musulmi ya zama a ankare game da shedan cewa maƙiyinsa ne. Idan mutum ya yi wannan rayuwa, bayan ya gama wannan rayuwa ta duniya, akwai wata rayuwa da zai ɗora nan gaba. Wadda rayuwar da zai ɗora nan gaba za a gina ta ne akan rayuwar da ya yi a nan rayuwar duniya. Idan ya yi rayuwa cikin alkhairi da imani, idan ya yi rayuwa cikin imani da ayyukan alkhairi, rayuwar da za ta biyo bayan wannan rayuwar za a gina mishi ita ne akan imaninsa da aikin alkhairi. Idan ya yi mummunar rayuwa cikin rudi na shaidan, cikin rudi na rayuwar duniya ɗin, to fa rayuwar da za ta biyo bayan wannan rayuwar ta duniya za a gina mishi ita ne akan rayuwar da ya yi a nan rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum zai mutu ne akan abin da ya rayu a kai, za a kuma tashe shi ne akan abin da ya mutu a kai. Wajibi ne kowane musulmi ya zama a ankare game da rayuwar duniya. Me ya kawo shi duniya? Ya dinga lissafi akan haka, ya dinga tuntuntuni game da abin da ya kawo shi duniya. Me ya dalilin zuwansa duniya? Abu na biyu, ya ga kuma wannan dalili da ya zama shi ne sanadiyar zuwansa duniya, abin da yake yi kenan ko kuma wani abu daban yake yi. Abu na biyu, kowane musulmi wajibi ne a kansa ya lura da cewa dalilin da ya sa Allah ya kawo shi duniya, shin wannan dalili a kai yake tafiya ko kuma ya canza da waɗansu dalilai nashi? Abu na uku shine kullum mutum musulmi ya dinga tunanin yadda ƙarshen rayuwarsa za ta zo. Ita rayuwa ba farkon ba ƙarshen. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innamal a'malu bil khawatim. Iyakar ayyuka da bawa zai aikata ko bayi za su aikata shine abunda suka cikice a kansu. Me dalilin zuwanka duniya? Na biyu, abin da ya kawo ka duniyan nan shi kake yi? Na uku, yaya za ka bar duniya ɗin? Domin duk daren daɗewa akwai randa za a wayi gari babu kai, ko za a yi yammaci babu kai. Duk daren daɗewa akwai randa a wannan ranan za ka yi bankwana da ita duniya ɗin. To abun tunani ne, yaya ƙarshen al'amarinka zai kasance? Waɗannan ababa guda biyu, da ita duniya da sheɗan, Allah ya maimaita mana a cikin Alƙur'ani game da muzam masu taka tsantsan game da su. Allah ya maimaita mana a cikin Alƙur'ani cewa kar mu bari rayuwar duniya ta ruɗe mu, kar mu bari shaiɗan ya ruɗe mu, domin waɗannan ababa guda biyu farmaki mafi girma da suke kawo wa ɗan adam shine yaya za a yi su ruɗe shi zuwa ga abin da ba shi ne alkhairinsa na duniya da lahira ba, su ɗora shi akan abin da ba shi da amfani gare shi duniyarsa da lahirarsa. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce ku sani lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da Allah ya ce zai faru, zai faru da gaske ne.
Allah sai ya ce fala tagurrannakumul hayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ce wala ya gurrannakum billahi al-garur, kar mai ruɗin nan ya ruɗe ku game da Allah, ya raba ku da tafarkin shirya. Wannan Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala tagurrannakumul hayatud dunya, Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Ashe duniya tana ruɗi. Ya kamata ka zauna ka yi hisabi ma kanka, rayuwar da kake yi a yau, shin kana rayuwa ne na haƙiƙa ko kuma kana rayuwa ne a cikin ruɗu da duniya take ruɗan mutane? Ya kamata ka farka ka kalli kanka, ta ruɗe ka ko bata ruɗe ka ba. Wala ya gurrannakum billahi al-garur, Allah ce kar ku bar shedan mai ruɗi ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Allah ya nuna maka ga yadda za ka yi, ga tsirarka, duniyarka da lahirarka, ga tafarki da za ka bi. Shedan ya zo ya saƙa maka wata hanya da ba wannan ba, ya ruɗe ka da abin da ya saƙa maka ka biye mishi. Allah ya ce ku kiyaye, ku kiyaye ruɗin duniya. Allah ya ce ku kiyaye ruɗin shedan. A wata aya Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Abinda Allah ya ce ku yi, ku tsaya ku yi shi iya ƙarfinku. Abinda Allah ya hane ku, ku hannu daga gare shi. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman, sannan ku ji tsoron haɗuwa da wani ini. Wannan ini la yajzi walidun an waladihi, mahaifi baya iya ƙulla ma abin da ya haifa komai. Mahaifi ba zai iya taimakon ɗansa ba, ba zai iya taimakon ‘yarsa ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, abin da aka haifa shi ɗan ko ‘yar, Allah ya ce ba za ta iya taimaka ma waɗanda suka haife ta ko suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai nan ma Allah ya sake maimaitawa, fala tagurrannakumul hayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku bar shaiɗan mai ruɗi ya ruɗe ku game da Ubangijinku, ya ɗaga ku akan tafarkin da Allah ya ɗora muku. Kira ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ka shaidi daga Allah, kar ka bar rayuwar duniya ta ruɗe ka, kar ka bar shaiɗan ya ruɗe ka. Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne, akwai ran da za ka samu kanka a filin alkiyama.